Wallahi abin da ya faru a Benin wata ishara ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna wa duniya, kuma ya nuna mana mu 'ya'yan Niger muka gani muna raye, ba labari aka bamu ba. Abinda Nigeria ta so ta aikata a cikin ƙasar Niger da sunan demokuraɗiyya, da sunan ECOWAS, na rantse da Allah da ɓarnar da za ta aikata, aika aika da za a aikata a Niger ya linka linkin ba linki abin da ya faru a cikin Benin. Wallahi tallahi, ba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu ba, ya tsare ƙasar Niger, na rantse da Allah 'ya'yan Niger ɗin da Nigeria da sunan demokuraɗiyya za ta taso sojojinta da jiragen yaƙinta ta zo ta kashe su kamar fara, Allah kaɗai ya san adadin ɓarnar da za ta yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana ‘yan Niger, ‘yan uwana ‘yan Najeriya, ‘yan uwana ‘yan Afirka gaba ɗaya. Maza da mata, muna fatan alkhairi. Alhamdulillah, akwai al'amura da dama da suka taso a cikin wannan kwanukan musabbabin juyin mulki na ƙasar Benin da ya kamata mu yi bayani dalla-dalla a buɗe a cikin bayani wanda kowa ya kamata ya tsaya ya fahimce shi. To, ‘yan uwa, yau mu abin da muke buƙata, mutanen Afirka gaba ɗaya, ya kamata mu kwantar da hankalinmu, mu fahimci ina aka sa gaba, ina aka dosa da mu 'yan Afirka. Wani abu ne mai muhimmancin da ya kamata mu gane. Yaudarar da ake yi mana a ƙasashenmu na Afirka ya isa. Yau ya kamata mu kwantar da hankalin mu fahimci fa, wato ana amfani da wata kilma demokuraɗiyya, demokuraɗiyya, ana jefa mu cikin jafa'i da bala'i. Wannan kilmar da aka jeho mana ita da sunan wani abu demokuraɗiyya, ba muna ƙin wai demokuraɗiyya ba, ko kuma muna son demokuraɗiyya, ko muna son mulkin soja, ko kuma ba ma son mulkin soja, ba shi ba ne manufa a nan wurin. Wai su 'yan demokuraɗiyya a cikin ƙasashen Afirka, me suka yi wa ƙasashen Afirka? Yaya aka yi shekara da shekaru suna yin demokuraɗiyya, mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasashenmu, amma kuma ba su raba mu da bala'in da muke ciki ba na talauci da rashin aikin yi da rashin gyaran ƙasa da rashin makarantu da rashin asibitoci? Menene to shi amfanin ita mulkin demokuraɗiyyar? Ko ko sunan ne kawai ake so a yi amfani da shi? Wallahi babu wani mulki na kama karya, a wulaƙanta wanda aka ga dama, a ɗaure wanda aka ga dama, irin mulkin demokuraɗiyya wanda dai ake kira a yanzu a cikin Afirka ake tafiyar da shi. Wallahi babu mulkin kama karya. Kai ɗan ta'adda ne, kai ɓarawo ne, kai ɗan fashi ne, in dai kai ɗan demokuraɗiyya ne kawai, kai wankakke ne, baka da matsala da kowa. Da sunan kai ɗan demokuraɗiyya ne, ka yi ƙoƙari ka samu wani fati na demokuraɗiyya ka danganta kanka da shi, shi kenan ka ci lafiya ka kwan lafiya. 'Yan Afirka, ya kamata lokaci ya yi, wai me yasa duniya take tasa hankali akan mulkin demokuraɗiyya? Wai ita me yasa demokuraɗiyya khatul ahmar ce akan rayuwa? Da ka taɓa demokuraɗiyya gara ka taɓa addinin Allah. Me yasa musulmi ɗan uwanka musulmi, akan addini ba za ku saba da shi ba, akan ka ki addini ba za ku saba da shi ba, amma akan demokuraɗiyya, akan tsarin mulkin demokuraɗiyya za ku yi saɓani kai da shi, saɓanin da ba za ka taɓa ganin irin shi ba? Menene dalili? ‘Yan uwa, mu 'yan Afirka yau ba tasmiya ba ce muke bi, wai suna an san ma mulkin kaza, mulkin kaza, mu ba shi muke nema ba. La wallahi, mu aiki muke so mu gani a cikin ƙasashenmu, mu ga ci gaban ƙasashenmu, mu ga ci gaba na ko'ina irin na duniya da ake yi. Mu shine muke fata, shine muke roƙo. Yau idan ka duba ka gani, ka yi muƙarana da mulkin demokuraɗiyya da aka yi a cikin ƙasar Niger da mulkin demokuraɗiyya da ake yi yanzu haka haliyan a cikin ƙasar Najeriya, da mulkin sojan da ake a cikin ƙasar Nijar na yanzu haliyan, wanne ne ya fi kusa da adalci? Wanne ne ya fi kusa da gina ƙasa? Wanne ne ya fi kusa da 'yan ƙasa? Wallahi la shak, in dai mutum akali ne, mai hankali ne, ba mayaudari ba, in dai mutum kwakwalwarsa tana aiki, wallahi mulkin sojan da ake a Nijar ya fi kusa da adalci, kuma ya fi kusa da 'yan ƙasa, kuma ya fi bayyana lalle cin tattalin arzikin ƙasa lalle zai ginu. Mun sani a cikin ƙasar Nijar halin da ake ciki a yanzu a tafiyar da mulkin soja akwai kunci na mai, akwai talauci, na'am, akwai sauransu. Akwai me ya kawo talaucin ya kai duka burbuɗin mulkin demokuraɗiyyar shine ya gada mana wannan talaucin, saboda ƙasa ce aka barta babu abin kai. Sojojin ƙasar Nijar yanzu ne ake gina soja a cikin ƙasar Nijar. Mulkin demokuraɗiyya bai yarda ba ya gina sojoji a cikin ƙasa. Mulkin demokuraɗiyya bai yarda ba ya gina ƙasa. Babu mustashfiyat. In na ce mustashfiyat, ina nufin likitocin likita da ake zuwa mara lafiya asibitoci, babu a cikin ƙasar Nijar, ba a yi ba, saboda su ba za su gina ba. Su sun nuna su mutsiyata ne, ba su da komai, sai dai wani in ya ji tausayinsu ko kiristocin duniya su tara kuɗi su zo su gina asibiti da sunan taimako. Abinda ake yi kenan a mulkin demokuraɗiyya. Ya jama'a, babu hanyoyi a cikin ƙasar Nijar. Hanyoyi kowa ya gani da idon shi yadda Nijar take. Su wa suka bar Nijar haka? Mulkin demokuraɗiyya ne. Ya jama'a, mu ba mulkin demokuraɗiyya ba ne a gabanmu ko mulkin soja ne a gabanmu. Mu yanzu 'yan Afirka ci gaban ƙasashenmu ne muke so, wanda zai gina mana ƙasashenmu ne muke nema. To sai muka fahimci wancan sunan da ake amfani da shi na demokuraɗiyya ƙarya ce, yaudara ce. Nafsu shai bautar da Turawa suka zo suka kama uwayenmu da kakanninmu ita ce aka sake maidawa a siyasance, ake tafiyar da ita da sunan demokuraɗiyya. Amma asasan shugabannin da suke muke zaɓe, ko kuma ma bal shugaban da ake ɗora mana da sunan an zaɓe su, wallahi ba zaɓen su aka yi ba. Wallahi ba wanda 'yan ƙasa suke so. Wallahi tallahi ƙarya ne. Ba wani shugaban da zai fito ya bugi gaba zaɓen shi aka, waye zaɓe shi? Le na ce muku ba zaɓe shi ba. Farko ka jawwa'ar da mutanen ƙasarka, ka sa su cikin bala'i da talauci da yunwa. Ka fito ka ba su kuɗi ka ce su zaɓe ka. Ƙaddara sun ɗauki sun yi amfani da wannan kuɗi da ka ba su suka zaɓe ka, wallahi wannan zaɓen bai cancanta ba, a ƙa'ida bai yi ba. Wannan shine abin da yake faruwa duk zaɓen da za a yi. Mutum ne yana cikin wahala, yana cikin azaba, ka talauta shi, ka zo ka ɗauki tsaba ka ba shi, ya zaɓe ka. Zaɓen ya inganta bai inganta? Kamar mutum ne kana binciken shi akan laifi, maimakon ka bi hanya ta usulub na ilimi da hankali ka gano har mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne ba, ka zo ka nemi ka azzaba shi, kamar azabar da bai taɓa ganin irinta ba, saboda bala'in wahala da azaba sai ce kai ni ne laifin nan. Hal ka yarda shi ne? La, kai ma in mai hankali ne ka san tahqiqin da kai bai ba da natija mai kyau, tunda azzaba shi ne kai, ba da hankali ba ne da ilimi ka gano lalle wannan shine mai laifi. Azaba kai mas, ka ba shi wahala, zaka kashe shi, ya ce ya ɗauka shi ne. Kaga babu natija kenan. To wannan shine zaɓen da ake yi a Afirka gaba ɗaya. Zaɓe ne na cin mutunci, zaɓe ne na wulaƙanci, zaɓe ne na shegantaka kawai ake aikatawa. Zaɓe ne dama mutane suna cikin azaba da wahala, suna cikin halin ƙaƙanikayi, a zo a ba su kuɗaɗe a ce su zaɓi mutum, wa in ma an zaɓe shi, bal wani lokaci zaɓen ma shi ya san ba a zaɓe shi ba. Za a yi ta cuku-cuku, yau a ƙare zaɓe, sai gobe a bayyana, sai jibi a bayyana, ana nan ana murɗa murɗa, sai an murɗe an zaɓi wanda ake so a ce shi ne ya ci. Ba haka ake zaɓen ba. Ya jama'atul khair, ku zo mu fahimci junanmu, ku zo mu yi wa kanmu adalci, mu dawo dukkanmu bani Adam ne, da ɗan demokuraɗiyya da soja duka 'yan ƙasa ne kowa. Mu 'yan Afirka yau mun gane ci gabanmu muke so, ba wai suna ba.
Ba tasmiya wannan da aka zo aka san mata ba, ku ne kuka san mata demokuraɗiyya. Mu babu ruwanmu da wani hurutin ko wani demokuraɗiyyar ku, ba shi ba ne a gaban mu. Abin da muke kira a nan, menene zai kawo mana maslahar ƙasashen mu? Menene zai kawo mana ci gaban ƙasashen mu? Mu duba demokuraɗiyyar nan, duk wani ɗan iska tatacce na duniya, to su ne a cikin demokuraɗiyya. Ku yi haƙuri, 'yan uwana, uwayena, ƙannena 'yan demokuraɗiyya. Wallahi duk wani mutumin banza wulaƙantacce wanda ya tace da iskanci a duniya, kar ka ba a damu ba'id Turawa su ɗaure mai gindi sai a bashi shugaban wannan ƙasar. Amma su a ƙasashensu ba za su taɓa amincewa ba mutumin da yake ana tuhumarsa da laifuka kala-kala, wani ya yi kisan kai, wani ɗan fatocin miyagun ƙwayoyi ne, wani ɗan damfa, amma sai su ɗaure gindi a cikin ƙasashen Afirka ce wannan shugaba ne. Me yasa haka? Ya kamata yau mu yi hankali, mu san abin da muke yi. Wallahi in ka duba aksarin 'yan demokuraɗiyya, dukkansu masu laifi ne wanda ya kamata a ce suna gidan kaso a ɗaure, su ne suke shugabancin al'umma. Hal wannan shine adalci? Kowa ya zama mai adali, kowa ya zama adali. Yau mu duba Afirka mu, wata ƙasa ce ta tsira? Wata ƙasa ce ta samu ci gaba? Duk inda ka tafi ƙasashen Turawan nan da ƙasashen Larabawan nan, dukkan mu ne 'yan Afirka ake cin mutunci, ake wulaƙanta, arziki ya sa muka baro ƙasashen mu. Wani ya baro ƙasar shi da shekara 30, wanda shekara 40, wanda shekara 50. Dukkan sharrin demokuraɗiyya ne ya huddo mu ya kawo mu. Yau lokaci ya yi kuma 'yan Afirka, in za mu waye mu waye, in za mu gane mu gane. Wallahi abin da ya faru a Benin wata ishara ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna wa duniya, kuma ya nuna mana mu 'ya'yan Niger muka gani muna raye, ba labari aka ba mu ba. Abinda Nigeria ta so ta aikata a cikin ƙasar Niger da sunan demokuraɗiyya, da sunan ECOWAS, na rantse da Allah da ɓarnar da za ta aikata, aika aika da za ta aikata a Niger ya linka linkin balinki abin da ya faru a cikin Benin. Wallahi tallahi ba dan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu ba, ya tsare ƙasar Niger, na rantse da Allah 'ya'yan Niger ɗin da Nigeria da sunan demokuraɗiyya za ta taso sojojinta da jiragen yaƙinta ta zo ta kashe su kamar fara, Allah kaɗai ya san adadin ɓarnar da za ta yi mana da sunan demokuraɗiyya, kuma da ruwan sunan 'yan Niger wanda su ma 'yan demokuraɗiyya ne, sun amince sun yarda a zo a kashe 'yan Niger. Har yanzu 'yan demokuraɗiyyar Niger wanda aka sauke daga kan karagar mulki, har yau, har gobe, har jibi, har gata, gurinsu wata ƙasa ce wadda Allah ya ebe wa albarka za ta zo ta kashe 'yan Nijar don ta ba su mulki. Har yau har gobe 'yan mulkin demokuraɗiyya na Niger abin da suke nema, wata tsinanniyar ƙasa ce, wani tsinannen shugaban ƙasa ne wanda Allah ya ebe wa albarka zai rintse ido da sunan demokuraɗiyya ya zo ya kashe 'yan Niger ya ba su mulki. Abin da suke jira kenan har yau, har gobe, har jibi, har gata. Wannan shine demokuraɗiyya? 'Yan ƙasa ba su da 'yanci, 'yan ƙasa ba komai ba. In dai har al'umma ita ce take tafiyar da mulki, ni ƙasa ta ce, na ga abin da ya min daidai, na fito na yi tsaye, insha Allah da ƙarfin bindiga na zo na yi tsaye akan mutumin banza, mutumin wohi, wulaƙantacce wanda zai ɗauki ƙasa ta kai ta bala'i, na kore shi. Menene laifina? Kawai dan tasmiya ta saba, dan suna ya saba. Yo ai wallahi tallahi cin amanar da 'yan demokuraɗiyya suke yi wa ƙasashe, ai gara mulkin, gara cin amanar sojoji. Gara soja da ba kwata ya yi, ban zaɓe shi ba, ya ci amana ta, wallahi ahwan, ya fi sauƙi akan kai da ka bani yarda, na baka yarda, kuma ka cuce ni, ka ci amana ta. Wallahi tallahi ya fi tsanani mu a wurin mu. Yau alhamdulillah al'ishara ta bayyana. Abinda Nijar take tafiyar da tsarin mulki yau ya ishi kowace ƙasa ta ce tana sha'awar mulkin soja. Bal ma gashi nan duk duniya kowa yana faɗa. Sun gano lalle lalle mulkin soja alkhairi ne. Na'am, alkhairi ne. Mu abin da muke so gina ƙasashenmu, ba suna ba. Kuma mu komo gaba ɗaya mu zauna a hankali. Ni musulmi ne, kai musulmi ne, wannan musulmi ne. Wai shi a cikin ƙa'idar addinin Musulunci ne aka haddada mana dole sai demokuraɗiyya ita ce kaɗai za ta tafiyar da mulki a cikin ƙasashenmu? Bal wallahi ba haka ba ne ba. Yaudara ce kawai ta Turawa.
Suka samu 'ya'yan banza suka ɗora mana su da ƙarfin tsiya, suke tafiya mana da mulki ba a daidai ba. Ya ikhwani, yau lokaci yayi mu kwantar da hankalinmu, mu fahimci junanmu, mu so ƙasashenmu ya za su ci gaba. Mu a hamshe ci gabanmu, ba wai suna ba. Mu babu ruwan da demokuraɗiyya ku da kuka tsara a duniya, kuke wasa da ita, kuke yaudar mu, ba shi ba ne a gaban mu. Demokuraɗiyyar nan bata ƙara mana komai ba. Yau 'yan ƙasashen Afirka duk duniya su ne ake kora, duk duniya su ne ake wulaƙantawa. Ka ba da tun daga Libya, ka tafi ka tsallaka har Italiya, ka tafi har Espanya, duk inda ka je baƙin mutum ɗan demokuraɗiyya shine ake wulaƙanta, shine ake kora, shine abin zargi, shine abin. Alhali kuma ƙasashenmu su kuma Turawa na sama manyan da su suke tamaka, arzikinsu yana nan a gindinmu. Me yasa haka? Ashe ba za mu yi hankali ba? Yaushe za mu ci gaji arzikinmu? A babu wata ƙasa da zaka je ba za ka iske 'yan Afirka ba su ne wulaƙantattu a cikin wannan ƙasar. Bal ma akwai ƙasashen da ko ganin ka aka da fasfo ɗin wata ƙasar za a kore ka ma, kai ɓarawo ne ma gaba ɗaya. Me yasa? Kai ba ɓarawo ba ne, amma gwamnatinka aksarinsu an san su ɓarayi ne, an san su 'yan damfara ne, an san su 'yan kokayin ne. Da yawa ƙasashen an san su haka yake. To yaushe za mu yi hankali kenan? Haka ne. Yaushe za mu tsaya muna ɗaurewa ƙarya gindi, baicin mun gano ƙarya ce? Ha? Benin an yi juyin mulki ko 'yan ƙasa ne suka juyin mulki. Idan akwai wani saɓani, me ya kamata a yi? A yi sulhu. A'a, wai saboda cewar ai sun taka haƙƙin demokuraɗiyya. Yau ba ku san ba dama can ƙasar ta taka haƙƙin Allah, ba ku yi komai ba? Ba ku ka ce ku musulmi ba ne ba? Yau da haƙƙin Allah da haƙƙin demokuraɗiyya, wanne ne gaba a matsayinka kai na musulmi? Me yasa ka wawance ka zama sakarai? Saboda kawai muradin Turawa, saboda muradin uwayen gidanku, kuka taso jirage kuka zo kuka dinga dukan al'umma, kuka sha al'umma, kuka nuna ku isassu ne, ku masu ƙarfi ne. Alhali kai da ka taso jirage ka turo Benin, ƙasanka tana can ana kamun bani Adam. Na rantse da Allah, a tarihi ni ban taɓa ji ba, ni dai ban taɓa ji ba, ban sani ba, da ke yare da yawa, wata wani yare in ana shi baka iya ganewa ba. Amma dai a dinga shiga gidaje ana koro bani Adam kamar dabbobi, yahshuruna nas ka annahum agnam, a kai su jeji a musu turaku a ɗaure su. Wallahi mu dai a tarihi, banda a Najeriya, ba taɓa jin wannan tarihin ba. Wallahi mu dai a Najeriya muka ji wannan tarihin a rayuwar mu. A shiga gari a koro al'umma mutum 100, mutum 200, a kai jeji a ɗaure su a musu turaku, ruwa da rana tana dukansu da sunan demokuraɗiyya. Kuma wa'annan masu wannan aikin, hujjar su wasu 'yan demokuraɗiyya ne. Da wannan hujjar aka yi malamai na addini 'yan demokuraɗiyya wanda su kare muradin wa'annan mutanen masu wannan aikin, cewar ba masu laifi ba ne ba, ai balma haƙƙi ma suke so a haka a ba su. To kai malam, ina hankalinka ya tafi ka zo ka ɗaure wa ƙarya gindi? Kai da kake kare addinin Allah, kake kare muradin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo shi, me ya dakala da kai wannan aika aika, wannan ta'asar? Ka ɗaure wa ɗan iska gindi, ka ɗaure wa bandits gindi, mutumin da kana kallo zai kora mata na al'umma na musulmi ya kai cikin masallaci fasikanci da su, wai kuma ka zo ka ɗaure mai gindi ka ce wai zaluntarsa aka yi. Waye zalunce shi? Hal wannan talakan shi zalunce shi? Ni talaka ne, shi talaka ne. In zalunci ne, tare aka zalunce mu ni da kai. Idan zalunci aka yi, ni da kai tare aka zalunce mu. Kenan da kai bai kamata ni ka zo ka zalunce ni, kamata da kai mu haɗa ƙarfi, in wani abu ne mu nemo haƙƙin mu. Amma wai malamin addini shine zai yi tsayin daka wai ya ce saboda shi ɗan demokuraɗiyya ne, babu ruwan shi da Allah, babu ruwan shi da annabi. Bal wallahi har su malaman sun yarda lalle demokuraɗiyya ta fi addinin Allah. Bal wallahi sun yarda lokacin da aka yi juyin mulki a cikin ƙasar Nijar, salamatu tayyibin illa ma rahim rabbi, akwai mutanen ƙwarai, akwai mutane masu tsoron Allah, akwai mutane masu son Allah wanda ba za ka iya musulta tsoron Allahnsu ba. Amma wallahi aksarin malaman Najeriya sun goyi da bayan a yaƙi Nijar, duk wannan abin da ake yi da yawansu. Amma mun san akwai mutanen ƙwarai wanda ba da wasa suke, da gaske suke, sai dai su mutu akan Nijar, mun sani akwai. Amma wallahi da yawa abin da suka guri a sunan su 'yan demokuraɗiyya ne, a tashi jirage A je a hallaka ƙasar Niger, a murje ta saboda sunan a maido demokuraɗiyya. Ya ikhwani, lokaci yayi 'yan Afirka mu gane, mu san wai menene da wai kilman ma demokuraɗiyya tukun, wai me ake nufi da wannan? Bal ko kai mahaukaci ne ko kai hauka kake, ka san abin da ake kiran demokuraɗiyya a yanzu an canza manuwa. Abin da ainihin kilma take, kai ɗan iska ne, ka zama ɗan demokuraɗiyya, iskancinka an baka lasisi, kai kayanka, baka da doka. Wannan shine demokuraɗiyya. Kai ɓarawo ne, to zo a koya maka sata gangariya yanzu, ka yi arziki, ka kwashi kuɗin talakawa ka tara, an baka lasisi. Wannan shine ainihin demokuraɗiyya a yanzu. Idan aka baka mukami, ka ɗauki wanda ga dama, ya cancanta bai cancanta ba, ai kai ɗan demokuraɗiyya ne, ka bashi. Wanda ya cancanta ɗan talaka ne, a baka ƙaunar shi, ka kore shi. Wannan shine abin da aka yi ɗaurewa demokuraɗiyya gindi da shi. Ya jama'a, yaudara ta ƙare. Yau dai kowa ya gane menene demokuraɗiyya, me ake nufi da asalin sunan demokuraɗiyya. Yau a tafiyar mu, kare maradun Turawa, kare maradun arna, kare maradun Faransa da Burtaniya da American shine asalin demokuraɗiyya, ba wani abu ba. In za ka yi zaɓe, ka yi zaɓe tsakaninka da niyyarka, ka yarda kai bawan Turawa ne, ka sa hannu, ka tabbatar wannan shine musabbabin zaɓenka. Wallahi kar ka yi zaɓe don wai kana duk wanda aka ɗora maka ka zaɓa in ka shirya, amma ka zaɓi banza, ka zaɓi wohi, ka zaɓi sakare, ka zaɓi jahili, ka zaɓi jaki, ka zaɓi bawan Turawa. Kowa ne shi inda ɗan demokuraɗiyya ne, ko ka yadda ko kar ka yadda, wallahi ba abin da zai maka. Kowa ne duka shege ɗarin ci. In ko ya ce bai yarda ba a ƙasar shi ya kare muradin Turawa, to ba zai yi mulki ba kawai. Sir ne wannan, baya yin mulki. In dai har shi ba zai kare muradin Bature ba, ya ce kuma zai yi demokuraɗiyya, ƙarya yake, baya ba a zaɓen shi. Ko da shi ya fi kowa ƙuri'a, bai hawa mulki. Duk wanda ga ya hau mulki, akwai ittifaqiyya haƙiƙiyya. To ƙasarka ba ƙasarka ba ce ba, dukiyan ƙasanka ba naka ba ne ba, talakawan wannan ba ruwanka da su, muradinmu mu za mu tafi maka da su, su ma da bashi za mu baka ka tafi. Na rantse da Allah, duk dukiyar da ƙasarka da gare ta, sai sun labce ka da bashi da bala'i, kuma da dokoki da ƙa'idodi. In asibiti zaka gina, sai a ce a ba inda ya kamata ka gina, ce ba a nan zaka gina ta ba, sai inda suka ga dama, sai inda suke so. Wannan shine tsarin tafiyar da mulkin demokuraɗiyya. Yau ranar wanka ce, ba uwan cibiya. Yan uwanmu 'yan Najeriya, ku fito ku gaya mana gaskiya. Me kuke nufi da kare demokuraɗiyya? Wallahi mun kasa ganewa. Maimakon ku fito ku ja mu a matsayinmu na musulmi, mu muna yin demokuraɗiyya ne asasan alal larura ta zamani da ta zo. Ba mu da ƙarfin tattalin arziki, ba mu tashin ba, ba mu da masu ilimi na duniya, ba ma kera komi, ba ma sananta komi, komi kuɗinmu da komi da rayuwarmu a hannun Turawa take. Mu dalilin wannan larura muka tafiyar da rayuwarmu akan demokuraɗiyya alal larura. Amma ku kun mai da kaman demokuraɗiyya ita ce sama da komai, ita ce sama da addinin Allah. Muna so ku mana bayani, menene ma'anar wai faddala demokuraɗiyya da kuka akan komai a duniya? Menene dalilin da yasa ku a wurinku da duniya za ta ƙare gaba ɗaya, a kashe al'umma gaba ɗayanta, akan kare demokuraɗiyya ba damuwar ku ba ne? Menene dalilin wannan? Gwamnatin Najeriya, muna so da Allah kuwa duniya bayani, ita demokuraɗiyyar wa kuke karewa ne akan ta? Kawai muradin Turawa? Muna so dan Allah ku yi wa duniya bayani, me yasa kuke ga za ku iya hallaka duniya gaba ɗayanta, za ku iya hallaka ƙasa gaba ɗayanta akan kare muradin demokuraɗiyya? Menene yasa? Me ta ce ita demokuraɗiyyar nan? Me ake nufi da ita? Har yanzu mu 'yan Afirka mun kasa gamsuwa, mun kasa ganewa. Me yasa muradin al'ummarku, me yasa damuwar al'ummarku bata dame ku ba? Me yasa azabar da al'ummarku take ciki bata gaban ku? Amma in dai an taɓa demokuraɗiyya a ko ina a duniya, ku kuna da wannan muradin. Ban ma kwanakin baya ba daɗewa ba, na ji wasu 'yan demokuraɗiyya sun yi wata hayaniya, wai suna kiran Donald Trump ya zo wai ya kare su, ya zo ya an kazar da demokuraɗiyya a cikin ƙasarsu. Wannan abin kunya, har yaushe, har ina? Wallahi wannan abin kunya ne. Donald Trump, ai.
Allah? Aina rabbak? Waina aglak? Aina Allah? Waina aglak? In ka tashi kira, ka kira Allah, Allah kawo zaman lafiya a ƙasarka. A'a, Donald Trump yake kira. Na rantse da Allah, 'yan demokuraɗiyya zatansu Donald Trump ya fi daraja Allah a wurinsu, domin abin da Donald Trump zai musu, suna zaton Allah ba zai iya yi musu ba. 'Yan uwana, ya kamata mu gane wani abu. Fa in khairan fa khairan, in ka aikata alkhairi alkhairi, fa in sharran fa sharran, in kai sharri ka sani sharri. Wala yazlimu rabbuka ahada, ka sani Allah baya zaluncin kowa. Wallahi tallahi, ku yi haƙuri ‘yan uwana ‘yan demokuraɗiyya, ku yi haƙuri uwayenmu, ku yi haƙuri malamanmu. Wallahi wannan abin da baban wani da kuka buɗa ‘yan ECOWAS da sunan ECOWAS, wallahi za ku buɗa kanku baban da ba ku iya rufe shi. Wallahi za ku rikita ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Wallahi idan wannan matasan suka yi fushi da ku, wallahi Afirka ba ta zaunuwa. Ba wai ƙasa guda ɗaya ba, wallahi Afirka gaba ɗaya sai kowa ya zama ɗan gudun hijira. Mun sani ku kuna da kuɗaɗe na talakawa, mun sani kuna da gidaje a Turai, amma wallahi idan talakawa ran sai ɓace, kafin ka je ka hau jirgin da zaka gudu, wallahi za ka ga abin da baka taɓa tsammani ba. Alfitina na'ima, la'anallahu man aiqazaha. Mu yi taka tsantsan da buɗe wannan baban, da buɗe wannan baban da sunan demokuraɗiyya ka iya kashe kowa, da sunan demokuraɗiyya ka iya haɗaka kowa. Wallahi abin nan abun tsoro ne, abin nan abun tsoro ne, saboda muradin wani banza wohi, wani ɗan daudu, wani ɗan iska, wani wulaƙantacce. Me aka yi wani Emmanuel Macron? Menene shi? Wane ne shi? Saboda Macron ku hallaka al'ummarku, 'yan Afirka, 'yan uwanku baƙaƙe. Ba ku kishin kanku, ba ku san darajar kanku ba, ba ku san darajar ƙasashen ku ba, ba ku irin bala'in da tun da aka yi Afirka take cikin wahala da azaba. Man humma sabab? Humma dol. Wa'innan Faransawan su ne sababin ummul kaba'isar zaman Afirka a wannan halin. Yau 'yan Afirka sun motsa, sun ce suna son 'yancinsu, suna son su zama mutane iya kowa. Maimakon ku kama ku taimaka wa 'yan uwanku, ku taimaka wa kawunanku, bal kuke so da ƙarfi sai kun maida su cikin bauta. Dan Benin, Beninois, shi ya san me yake mai ciwo, shi ya san wani bala'i yake ciki, shi ya san wata tashin hankali ke gani a cikin ƙasar shi. Haka zalika ɗan Niger, shi ya san bala'in da yake cikin ƙasar shi. Amma aka rintse ido da sunan demokuraɗiyya, da sunan dole Faransa ta zauna ta ci gaba da bautar da mu. Ku ji tsoron Allah mana. Ashe ba kwa zama masu hankali kaɗan ba ma kai, bal ko baka da addini, ai hankali wani abu ne. Kaddara baka da addini, kaddara baka san addinin ko Kiristanci ko Musulunci ba gaba ɗaya, kai ba musulmi bane ba, amma ai kana da hankali ko? Idan baka da addini, baka da hankali, wata azaba ce kake so ɗan Afirka ya sake haɗuwa da ita a gaban nan? Kayi demokuraɗiyyar nan, babu abin da kawo mai ci gaba. Ya ga hanyar da ta fitar da shi. In dai har al'umma ita ce demokuraɗiyya, to ai al'umma ce ta fito ta isa a fitar da wannan ɗan iskan shugaban ƙasar. Ita al'ummar ƙasar ce take son haka. Kai menene naka a ciki? I ƙoƙari ka gyara gidanka, i ƙoƙari ka kashe bala'in da ke gabanka. Yan uwana yan Afirka, ya kamata mu san me ake nufi da demokuraɗiyya. Wannan ishara ce. Mu kuma 'yan Nijar mu tashi mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar da ya mana. Wannan cin mutuncin da aka yi a Benin, mu aka yi guri da 'yan demokuraɗiyyar mu 'yan Nijar da 'yan demokuraɗiyyar Najeriya sun yi gurin su balbana mana bala'i a cikin ƙasar mu, sun yi guri su hallaka ƙasar Nijar, bal har yanzu su ne suke kuntata mana duk wannan fakar da wannan talaucin. 'Yan demokuraɗiyyar mu da 'yan demokuraɗiyya na Najeriya da sunan ECOWAS su ne suke ɗanɗana mana wannan azabar har yanzu. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu shugabanni tsayayyu wanda suka sadaukar da rayuwarsu akan kare muradin ƙasarmu. Mu ko mun gamsu da mulkin da ake yi mana, mun gamsu da ci gaban ƙasarmu, mun gamsu da inda ƙasarmu yau ta dosa. Alhamdulillah, Allah kare mu. 'Yan Nijar, kira zuwa gare ku, ku tashi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da ƙoƙari, ku ci gaba da jihadi. Allah Ubangiji ya karya duk wani ɗan demokuraɗiyya ko a cikin Nijar ko a wata ƙasa ke. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.